To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan an ilmantu kuma an nishaɗantu. Kada dai ku shagala, a cikin shirin Afirka Gari Ya Waye kuke, inda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu da dawowa. Masu kallo, kamar yadda muka alƙawarta muku kafin mu tafi cewar idan muka dawo za mu tare da shi bakon namu, wato Comrade Ahmad Alhassan, wanda yake mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, inda za mu tattauna maudu'in namu, wato tsaro da kuma tattalin arziki. Masu kallon mu, ranka daɗe, muna maka barka da zuwa.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
To, alaikum.
Jama'a masu kallon mu da ku wanda muke tare da ku. Salamu alaikum.
To, ranka daɗe, muna maka barka da zuwa. Ranka daɗe, bari mu fara kallon tattalin arzikin Najeriya. Wanda idan aka ce tsaro da kuma tattalin arziki, a tattalin arzikin yana samuwa ne da haɓaka ne a lokacin da ƙasa take da tsaro. Idan muka kalli tattalin arzikin Najeriya a yanzu da wato taɓarɓarewar tsaro ya mamaye ko ina a ƙasar nan, me za ka iya cewa?
Eto, a tattalin arziki, tsaro yana number one first. Don saboda idan ka duba kamar yanzu gwamnatin da take ci gaba, take ci yanzu, ta zo ne da abu uku: tsaro, tattalin arziki da cin hanci da rashawa. Ko ba haka ba? Wannan abu ko to ba wai muna maganan gwamnati ne da muna magana ne abin da yake faruwa. Yawa, to yanzu ka duba sha'anin tsaro ya
taɓarɓare.
Yawa, kuma ya taɓa abubuwa da yawa wanda ya kawo ci baya wurin tattalin arziki. Amma duk da haka akwai ci gaba da aka samu. Shi ma sha'anin tsaro akwai kuma ci gaba da aka samu. To amma tukuna bari in sani wanne ya kamata mu fara.
Mu fara da harkar tsaro tun da kace shine number one.
Good, don shine number one. Shi harkan tsaro, kaga yanzu abubuwan da yake faruwa, su kidnapping ne, wato garkuwa da Mutane da kise-kise da ake yi a wasu abubuwa.
mutane.
Duk wannan abubuwa din da kake ga yake faruwa, duk abin da ka ga yana faruwa yanzu, to akwai lokacin da ya fara. Wato kamar mace ne ta da ciki, sai ta yi wata 9 kafin za ta haihu, ko ba haka ba? To wannan abubuwan da kake gani yake faruwa, to ya fara ne. To akwai wani kuskure da aka yi daga baya wanda ba a bashi mahimmanci ba a lokacin.
A lokacin da yake ƙarami.
A lokacin da yake ƙarami. To yanzu ya girma, ya kuma balaga.
Dai aiki ya samu.
To shi ne yanzu ake matsala da shi. Kuma zan nuna maka wani abu ta harkan tsaro. Akwai lokacin da muka yi shekara 14, 14 good years, ba a yi recruiting ba. A shekara 14 ba a ɗauki
sababbin jami'an tsaro ba.
Ɗan sanda ba ko guda ƙwaya ɗaya.
Shekara 14.
Shekara 14 ba a ɗauki ɗan sanda ba a nan Najeriya ɗin.
To, babbar magana.
A yanzu haka in ka duba ɗan sanda gaba ɗaya a Najeriya, mu fa muna da, mun kai, ana misalin muna miliyan 200. Amma kuma in ka duba ɗan sanda yanzu wanda ya kamata, bai wuce maybe 370,000.
Taɓiri. Kuma ana ganin mutane miliyan 200.
Miliyan 200. In ka duba soja, soja na ƙasa, soja na ƙasa kenan, wato army.
Land army.
Eh, wato Mai green kaki, koren kaki kenan.
Mm.
Gaba ɗaya sojan kaki na ƙasa a Najeriya bai wuce 200,000 ba zuwa 250,000. Idan ka duba sojan ruwa, wato navy kenan ko,
Mm. Navy.
Na'am.
ba su wuce 30,000 ko 40,000 ba.
Mm.
Idan ka duba Sama da wasu
sojan sama.
Mm, Air Force.
to wai wannan ne ya kamata su duba, ka duba faɗin ƙasar nan gaba ɗaya. An kuma lokacin da wayannan suke abu, ka yi tunani, akwai lokacin da Alex Badeh mai rasuwa,
Mm.
Alex Badeh.
wanda ya yi shugaban defense, ya taɓa magana, ya ce lokacin da zai ritaya, ya ce ya yi shugabancin su don shi ne chief of defense, wato kaman gaba ɗaya kenan.
Mm.
Shugaban tsaro.
Tsaro gaba ɗaya, da sojan ruwa da na sama da na ƙasa gaba ɗaya shine yake shugabancinsu.
Ruwa da na sama da na ƙasa. Mm.
Amma ya ce ya jagoranci sojan da na ɗaya ba su da kayan aiki, na biyu ba su da ƙwararren training.
Mm.
Ba su da ƙwarewa.
Ƙwarewa. Ya yi wannan maganan ranar da zai bar aiki, wato shi ne ake kiran shi sending out ceremony ko, ya yi wannan magana. To in ka duba yanzu da aka zo aka samu wayannan matsalolin, wayannan sojoji da suka samu suka yi ta wasu abubuwa da lokacin ba su da kayan aiki kuma ba su da cikakken
Ƙwarewa.
Horo da
ƙwarewa ta wajen harkan ta'addanci.
Mm.
Akwai abin da wato anti-terrorism kenan, wato ta'addanci.
Mm.
To ba su da shi. To yanzu lokacin da kuma an zo a cikin yanzu wannan abin ta riga ta balaga, to dole ne sai an ɗan samu ɗan lokaci. Na ɗaya a horar da sojoji, na biyu a ba su makamai.
Mm.
Bayan kuma in ka ba su makaman ma, sai ka sake koya musu yadda za su yi amfani da wannan makaman.
Mm. To dabaru.
Da dabaru da waɗansu abubuwa.
Mm.
To irin wannan abubuwa ɗin sukan ɗau lokaci. Kuma akwai abubuwa da muka bari a baya da yawa wanda ta zo yawa.
Kamar me da me?
Na ɗaya, akwai taɓarɓarewan harkar ilimi, akwai taɓarɓarewan harkar horar da matasa harkar sana'a.
Mm. Sana'a hannu.
Sana'a hannu ko na duk dai wani abin da dai za ka iya ka ba ma kanka abinci.
Zai shigo musu da wani abu. Mm.
Duk wannan abubuwan an daɗe ba a kula da shi ba.
Mm.
Mun zauna ne kawai. Kuma a wannan lokacin muna samun kuɗi.
Ƙwarai da gaske.
Ba ƙaramin kuɗi ba. Don bari baka alal misali. Daga 1970, 19 shine alif
1970.
da saba'in ko, zuwa 2000, wato kenan
Mm.
2000.
2000 kenan ko, shekara 30 kenan ko.
2000. Mm.
Na'am.
Abin da Najeriya ta samu a kuɗin mai, sayar da mai kawai, mai biliyan 30. Wato 300, wato biliyan 300,
Biliyan 30. Biliyan 300.
300.
biliyan dollars, dollars.
Oh, dollars ne ba naira ba.
Ba naira ba, American dollar, dollar biliyan 300.
Dala biliyan 300.
300 cikin shekara 30.
To amma na son gaya maka cewa a cikin wannan lokacin an gina refinery guda uku.
A cikin wannan kuɗin.
A cikin wannan kuɗin. An ƙirƙiro jihohi, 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 jihohi kusan 30. An yi local government, an yi local government, an yi hanya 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 hanya, highway kusan kilomita 13,000, 13,000 kilometers. An gina university, an gina
asibitoci.
Asibitoci, an kuma yi airport a cikin wannan shekara 30 din da wannan biliyan 300.
Ga biliyan dala Biliyan 300.
To ina son baka daga kuma 2000 din zuwa 15,000, 2015 kenan.
Shekara 15.
An samu dala 780 da wani abu. Yanzu kai ka yi amfani da kwakwalwanka ka duba me aka yi da shi. Babu.
Ba za dai mu ce babu gaba ɗaya ba.
Eh, ba za a ce babu gaba, amma idan ka ɗauka Idan ka kwatanta shi da wancan biliyan 300 cikin shekara 30, da kuma abin da aka yi da shi,
Kai kwatanta shi.
700.
Da kuma 780
Ya ninka ma.
A cikin shekara
15.
15.
Kuma a cikin wannan shekara 15 ɗin shine muka samu duk wannan abubuwan da muke ciki da shi. A shi sha'anin tsaro ya zo farko farko mun fara, an fara da akwai OPC. Akwai lokacin da aka yi kashe-kashe wasu Shagamu, Mile 12, su Lagos, OPC kenan. Bayan wannan aka zo aka fara a Niger Delta.
Masu fasa bututun mai.
Aka zo aka fara shari'a a su Kaduna, Kano da waɗansu abubuwa. So shi wannan abubuwa ɗin gaba ɗaya ai yana building, yana ginawa ne.
Ginuwa yake.
Ginuwa yake.
Yana faruwa da ƙasa.
Yana faruwa ne. To amma duk a wannan lokacin ya kamata da mun zauna a matsayinmu na ƙasa da shugabanninmu mun
daƙile shi.
In daƙile shi tun yana ƙarami.
Amma ba mu yi ba, sai muka bar shi.
Ya girmama.
Kawai sai amma ba. To yanzu Ya girma.
abin ya girma. Kuma an rasa yadda za a yi da shi.
To good, yes, ba rasa da za da shi ba, ana kan aiki. Kuma na so in gaya ma jama'a masu sauraron mu da kuma 'yan Najeriya su sani cewa ana aiki, kuma insha Allah za
Za a yi
za a ci nasara.
Za a ci nasara.
Na ɗaya, a cikin sha'anin tsaro akwai training da shi kamar yanzu shugaban ƙasar da yake yanzu yake ci da wannan gwamnatin da take ci ta ɗauki mataki iri-iri. Na ɗaya, ta ɗauki mataki na ɗaya ta ƙwararru da sojojinmu su fara ma ƙirƙiro kayan yaƙi daga gida tukuna first, don kuma ta tura waɗansu kuma su je su yi training a waje, don kuma ta dinka ɗauka kuma na aiki. Bari in gaya maka wani abu: cikin shekara 3 an ɗauki soja kawai a Najeriya, cikin shekara 3 an ɗauki soja ya kai 20,000. Amma akwai lokacin da police kawai a cikin shekara 3 an ɗauki 27,000, wato 27,000 police. Amma akwai lokacin da aka yi shekara 14 ba taɓa recruiting police ba. To duk irin wannan abubuwa ɗin suna kawo cikas da Yawa.
a sha'anin tsaro.
Kuma na biyu, akwai ba Mu da ma'aikata, ba mu da abubuwan da muke yi duka gaba ɗaya. Yanzu in ya zama cewa wato wai a Najeriya ma har yanzu in ka sai a ce in baka aikin gwamnati, a ce ok, ai bai da aiki. Wato in kai baka da aiki na gwamnati, sai a ce ai Bai da abin yi, wai bai da aiki.
Ba shi da abin yi.
Ka gane ko?
Eh.
To sai ya zama na cewa an ɗauka cewa lallai sai dai ka shiga aikin gwamnati ne kawai To sai ya zama na cewa kowa sai aikin gwamnatin yake
da kake da abin yi. yake so.
Sai aka dogara da gwamnatin.
Aka dogara da gwamnati. Ba san cewa da ni da kai da ita mu ne ma za mu taimaka ma gwamnatin ba.
Kuma mu ne ma gwamnatin.
Kwarai da gaske, ko mu ya kamata mu ɗaga gwamnatin. Yanzu idan na je na ɗan buɗe shago na sai a ce ai baya da aiki. Wai kamar yanzu na gama makaranta na yi digiri ɗina, na gama, na je na ɗan buɗe shago ina sai da wani, sai a ce Sai a kalle kamar Failure ne kamar
bai da aiki. bai da aiki.
Kamar aure ka nema ma sai
Shi yasa ma za ka ga Shi yasa ma za ka ga matasan suna ta gudun irin wa'annan sana'o'in.
baka da aikin yi.
Yawa, to amma rashin fahimta ne. A shi dama ƙasa tana ginuwa ne da irin wayannan sanoyi. Shi gwamnati dama ba ta a cikin kashi 100, gwamnati ba za ta iya ɗaukan kashi, ya kamata ma bai wuce kashi 5 ko kashi 10 ba. To wannan kuɗin da ya kamata ta kashe, to shi ne za ta yi amfani da shi ta gina masana'antu, ta yi menene, ta kawo wanda ku 'yan ƙasan ku za ku gina ƙasanku. To amma har yanzu ba mu da wannan.
Idan muka yi koyi da ƙasar China, za mu ga cewar su ma da irin waɗannan abubuwan suka dogara.
suka
Suka yi. To amma mu a'a. Yau in ɗanka ya gama makaranta, kana so ka sashi a custom. In yarki ta gama makaranta, kina so ki sa ta a NNPC. Yau shi kenan. To haka ba za a yiwu mu ci gaba ba.
Kuma ba mafita ba ne.
To dole ne mu samu matsalan tsaro. Kuma matsalan tsaro yanzu da ake samu, musamman ta arewa, kamar yadda ake magana Fulani, yes, da gaske ne akwai jinsin Fulani a ciki, amma su Fulani me ya faru da su? Mun tambaya, mun bincika menene matsalansu? Fulanin nan 'yan Najeriya ne ko ba 'yan Najeriya ba? Mun sani? A'a. Mun bincika? A'a. 'Yan Najeriya. To in 'yan Najeriya ne, me aka yi musu?
A matsayin su na 'yan ƙasa.
A matsayin su na ƙasa, ba su da haƙƙi ne?
Suna da haƙƙi.
Suna da haƙƙi. Mun tambaya? A'a. Lokacin da ake zuwa cikin daji a kashe su, a kwashe musu shanunsu, babu wanda ya magana. To yanzu ka raba su da hanyar abincinsu, baka ba su ilimi ba, baka ba su sana'a ba, baka ba su komai ba, ka bar su a cikin daji, me kake so su yi?
Suna zaune suna rayuwarsu.
Wani kuma ya kalli wannan abin ya ce to bari mu ba su wannan kaza, mu yi kaza.
Saboda wato ƙarancin ilimin su, ƙarancin ilimin, akwai ƙarancin tunani a ciki.
Akwai ƙarancin jahilci na ɗaya.
Ilimin kwata-kwata za a ce.
Babu ma, babu na ko da ma na addini, ko da ma babu.
Duka babu.
Babu. To me kace so su yi? Na ɗaya, ba su da abin da za su yi. Na biyu, wannan abin da suke dogara da shi, wai akwai lokacin da aka ce wai cattle rustling. Lokacin da ake cattle rustling ɗin nan gaba ɗaya, cattle rustling, wa yake da cattle?
Fulani ne. A ina ke kwashewa? A riga ne. To gaba ɗaya cattle nasu aka kwashe, an raba su da duk wani harkan abin da za su ci.
Sarki.
To me kace sosai? To yanzu sai ya kamata a duba wannan abu da tunani da hankali. Amma in muka son sa son zuciya da ƙabilanci, to ba za mu samu bakin zaren ba. Ba za mu samu bakin zaren ba sam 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 sam. In muka sa ƙabilanci, muka sa kuma son zuciya, ba za mu samu bakin zaren ba. Amma idan muka
cire son zuciya,
muka cire son zuciya, muka cire ƙabilanci, muka fuskanci abun a yadda take a matsayinmu na 'yan ƙasa gaba ɗaya dukanmu, muka duba to ya za a yi, abu ya lalace, mu zo mu gyara, to ina jin za a samu ci gaba. To kuma abin da yake mana wahala kenan har yanzu.
Wayannan abubuwan da suka shiga zuciyarmu.
Akwai ƙabilanci, akwai kuma son zuciya.
akwai son zuciya,
Ranka daɗe, bari mu dubi baya. A farkon maganarka kayan magana ya ɗaya daga cikin abin da ya taimaka wajen wato taɓarɓarewar harkar tsaro a Najeriya shine wato ilimi, rashin ilimi tare da kuma sana'o'in hannu a Najeriya. Waɗannan ababe guda biyu da ka ambata, bil haƙiƙa duk wanda zai yi sharhi akan abin shafi harkar tsaro ko kuma zai yi nazari, dole sai ya kawo waɗannan ababe guda biyu. Baya ga waɗannan, ma iya cewa akwai wasu hanyoyin kuma da suka taimaka wajen taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, sannan mu dubi ina ne mafita kuma.
Eh to, bayan rashin ilimi da kuma rashin harkoki, akwai kuma tarbiya. Wannan yana fara nan daga gida. Zan iya ce mu iyaye akwai inda muka yi sakaci. Me muka yi sakaci shine wurin tarbiyan. Wato akwai lokacin da muna zama kowa da kowa a unguwa ɗaya. To amma sai muka zo muka kai wani lokaci, sai aka ware anguwanni. Nan aka mai da shi anguwan ba kowa, wannan aka mai da shi anguwan masu shi.
Anguwan talakawa daga anguwan masu kuɗi.
Ka gane ko? Kana fahimta? Ka saurari ni, kana ji ko? To inda aka fara tafiya kenan, sai zamana cewa idan ka ga ɗan makwabcinka yana wani abu, ba ruwanka, sai ka wuce, tunda ba ɗanka ba ne. Amma kuma shi wannan ɗan makwabcinka ɗin da ɗanka ɗin suna haɗuwa.
Kaga da ruwanka kenan. Tunda zai haɗu da naka.
Zai haɗu da naka. Lokacin da za su je su yi harkokinsu,
baka
sani ba.
Kai baka sani ba. Don ka gan shi, don ba naka ba ne, ka ƙyale. Kuma ka tashi kun raba anguwa. An ji da lokacin da zan iya sani, lokacin da nake yaro muna zama a cikin anguwanmu, akwai manyan mutane. Na tashi a Jos, a Gangare, akwai Alhaji Sale Hassan, a cikin anguwanmu yake zama. In ka je su Maiduguri, su Alhaji Mai da Ribe cikin anguwa suke za, ba sa zama a GRA. Su Bukar Bolori, su in ka je In ka je su Lagos, su Abiola baya zama a Victoria Island.
a cikin talakawa suke.
Duka ciki ana nan ana hargitse tare. Kuma lokacin babu private school. In ka gani government college, Federal Government College da Yes, da dan ni na je government college ne.
kowa ne yake zuwa.
Lokacin da nake government college, akwai dan gwamna, akwai dan deputy gwamna, akwai dan senator. Duk lokacin Shagari kenan. Duk muna tare da su, class namu ɗaya. In fact, we are even doing better than them.
Ko haka ba? To amma sai aka wayi gari sai aka raba.
Kace kowa ya nashi.
Kowa ya nashi. Akwai unguwar masu kuɗi, akwai wanda ba su da shi.
Yawwa, to
Akwai
In ka shiga GRA masu da shi ne kawai.
anguwan ma aka raba. To anguwan ma sai aka raba. Makarantun ma aka raba.
Aka raba.
'Ya'yan ma aka raba.
Asibitocin ma aka raba.
Asibitocin ma aka raba.
Aka raba.
To wannan babban kuskure ne, kuma ba zai kawo cuɗanya ba, kuma ba zai kawo soyayya ba tsakaninmu.
Da ƙaunar juna.
Kuma ba zai kawo fahimta ba tsakanin. To dole shi yasa yanzu sai ki ga cewa akwai wani lokacin da za ki ga wani zai ɗauki bindiga ko wani abu don baƙin ciki sai ya
Wani ba abun ta kai shi ya halaka kanshi kawai.
Bai damu ba ma ko da don baƙin ciki. To wannan dole sai mun gyara. Dole ya kamata mu zauna tare, mu mu fahimci juna tare, kamar da da muke makaranta tare, muke zama tare ɗin.
Fahimci juna. Tattauna tare.
Dole ne mu dawo. Amma in muka ce za mu je, wai akwai abin da Bature ya ce class distinction ko? Wai menene ne ku raba abubuwa? To abin da yake faruwa kenan. To kuma wannan shi yana cikin number one abubuwa ɗaya da yake ba ma security matsala yanzu a ƙasar nan. Don saboda me?
Na'am.
Najeriya nan ta da girma. Kuma security da muke da shi gaba ɗaya, in ka haɗa da police da army da air force da navy da civil defense gaba ɗaya ka haɗa, ba su kai 3 million ba. Ka haɗa su gaba ɗaya ba su kai 3 million ba.
To.
Har da immigration da custom.
Wanda ana buƙatar a ce sun fi haka.
Ya kamata ce ma army kawai, sojan ƙasa kawai kaki, ya kamata ce muna da miliyan 1 at least. Wannan manage kenan. Amma yanzu ki haɗa gaba ɗaya, hadda akwai abin da ake kira paramilitary, wato kamar su civil defense da wasu abubuwa. To har yanzu babu. To yaya kike jin za mu samu zaman lafiya? Na ɗaya, mun raba kanmu. Mai kuɗi ya ware kansa.
Ya ware nashi daban.
Eh, mai ilimi ya ware nashi. Kai wanda baka da ilimi, talaka, an ware ka.
Shi kan bai ware kansa, ware shi akai.
A'a, shi bai ware kansa, ware shi aka yi. Ai shi ture shi aka yi can.
Na'am.
To abin da yake kawo matsalar mu kenan.
Na'am.
To dole ne sai mun fuskanci wannan. Ni ban ga amfanin kashe kuɗi a so kayan yaƙi mu dinka kashe mutanenmu, abin da mu muka ƙirƙiro ma kanmu.
Ra'ayinka.
Bai da amfani. Mu muka yi, mu muka ƙirƙiro wannan abun, wannan tashin hankalin da rashin wannan, mu muka ƙirƙiro shi. Waɗannan mutanen da suke ta'addanci da komi, mu muka tura su suke wannan ta'addanci. Saboda na ɗaya, ba ba su haƙƙinsu ba.
Nuna halin ko in kula a kansu.
Abin da ya faru a Niger Delta kenan. Eh, good. To don me za ka dinka kashe ɗumbin kuɗi banda wannan kuɗin ma in ka yi amfani da shi Za ka kawo wannan mutane, ka kawo wawa, za ka iya amfani da shi ka ba da ilimi, ka ba ma wayannan mutane, ka koya musu sana'o'i ko a zauna lafiya.
Ba tare da ka kashe wannan makudan kuɗi su wajen makamai ba.
Kuma ka je ka so makamai ka dinka kashe mutanenka, wanda kuma ku ne kuka yi, ku ne sanadiyan tura su wannan abubuwan da suke yi. Me amfani shi? Ni a cikin a tunanina gaskiya akwai rashin tunani a gurin. Ni inda nake gani, da za a ɗauka wannan kuɗin makaman da ake saya a ba ma matasa, yara. Wannan dajin da kake gani, a duk mun san su. A za a ja kira su gwala duk a koya ma wannan, a koya mishi welda, wannan a koya mishi kafinta. Kafinta lallai sai ka je makaranta ne?
Ba lallai sai ka je makaranta ba.
To.
Kana maganan matasa ko kuma su 'yan ta'addan?
Ko ma su waye ne 'yan ta'addan? Ba matasa ba ne?
To ai wannan.
To ya aka je suka je ya suka fara ta'addanci din? Yaushe ta'addancin ya shigo Najeriya?
To baka ganin aka kira su aka nemi a ba su wa'innan sana'o'in, sun saba da manyan kuɗi, ba za su karɓa ba?
Eh to, saboda me? Tun daga farko mun yi kuskure. A shi yasa kuma kin san akwai wani abu ɗaya, wai kaman ƙarya ne, in kai guda ɗaya to sai ka yi dubu don kai covering wannan ƙwaya ɗaya, ka ci gaba da yi kenan. To kuskuren da muka yi ne shi ne take bin mu.
Na'am. Ka yi maganan, ka yi ba da misalin abin shafi warewa a misali a unguwanni da kuma makarantu da asibitoci. Idan ka dubi, ka ba da misali hada shi Mai Daribe da su Abiola a jihar Lagos. Idan muka ɗauki wannan, wani sako kake son isarwa, ko kuma ta ina kake ganin za a magance matsalan a yanzu?
Zai wuya.
To, babbar magana.
Zai wuya a yanzu, saboda yanzu mun riga mun raba ma 'ya'yanmu ma, mun raba su.
An jima a rabe kuma.
Kuma an jima cikin kwana don saboda me? Yanzu kai ba za ka je ka zauna Dutse Alhaji ba.
Me yasa?
Ina alal misali ne nake baka, ko kuma daidai.
Ko Fafi.
Yanzu director a Ministry of Finance ba zai je zauna daidai ba. Ka gani, 'ya'yan shi ba za su tafi LEA Primary School ba.
To makarantar gwamnati kenan.
LEA ba za su je ba. Ka gani?
Akwai tazara da yawa.
To inda matsalan ya fara kenan da nake gaya maka.
To, lalle fa.
Yes. Kamar lokacin da nake gaya maka, lokacin da nake gaya maka wannan labar da na kawo maka su Abiola, su Mai da Ribe, su Sale Hassan a Jos da wani sabon manya-manya masu kuɗi wanda suke cikin talaka, 'ya'yansu ɗin da kowa da kowa duk tare muke.
Alhassan. Duk ana tare a area.
Ina zuwa Township Primary School a Jos, tare muke tafiya da 'ya'yan kowa da kowa. Haka da na je Government College, tare muke, akwai 'yan gwamna, akwai 'yan deputy gwamna, akwai duk tare muke.
Kowa a nan yake.
To yanzu an raba. Wannan zai je, sai ka je Turkish International School.
International School.
To completely An kawo bambanci a tsakanin ku 'yan ƙasa.
Ƙasashen waje.
To akwai kuma a cikin wayannan yaran da suka je iya da su mai ɗin nan, akwai wanda they have They are intelligent, amma ba kuma suna ganin wayannan, to sa su tashi da anger.
Da basira.
Wato za su tashi da Da ɓacin rai a zuciyarsu.
wannan ɓacin rai a zuciyarsu.
Suna ganin cewa ai abin da wannan kawai don shi kaza kaza ne.
Don Kaza ne.
To wannan ɓacin ran zai sa su ɗauki bindiga.
In suka samu damar haka.
Of course.
Tunda ba inganta musu nasu karatun ba.
Kwarai da gaske. Kuma da yake suna da basira, Allah ba kowa, duk wanda Allah ya halicce shi yana da irin baiwa da Allah ya ba shi. Sai ki ga zai abubuwa da duk abin da ka sai ka ga ɗauka, kuma sai ba da matsala.
Ba shakka.
To in ba mu magance wannan abin ba, idan ba mu dawo
an haɗe an dunkule guri ɗaya ba.
To haka matsala.
Domin ta nan ne zai ba da damar magance matsalar. Amma a haka ɗin su yanzu kenan masu kuɗin su ne za su abin shafi harkar talakawa ko kuma yaya?
Ito
Kaga?
Kaga yanzu in ka ce mai kuɗi, su ba da kansu a ce maka su ba su gudu, su ma talakawa ne.
Haka za su ce maka.
To the issue is irin wannan abubuwa ɗin dole ne mu fuskance ta ta hannu biyu. Mu sa tsoron Allah cikin zuciyarmu. Na biyu, na ɗaya kuma amana. To amma duk wannan yanzu da nake gaya maka duk babu. Na ɗaya ba riƙon amana.
Ga kuma tsoron Allah.
To duk wannan matsaloli ne da muke inganta da shi. Saboda haka amma yau ka ji mutum ya tashi ya je ya kashe mutane, mutum ya je ya ɗauka mutane, ya ƙona mutane 42, ya an kashe kai. Ai duk wannan wanda yake wannan abun, shi da kanshi ya san abin da yake ba daidai ba ne.
Shakka.
Tabbas. To amma ita gwamnati kuma ta yana ta bi ta magance wannan matsala harkar tsaro da ya damu ƙasa?
Eh, shi ita gwamnati za ta bi hanya ɗaya ne.
Na'am.
Ta biya bukatan jama'a. Kowa a ba shi haƙƙin shi. Abin da ake nufi da ba wai an ce a raba kuɗi ba ko kuma a'a, amma a tafi tare.
Samar da ababen jin daɗi na more
Na more rayuwa.
A tafi tare. Abin da yake faruwa yanzu da ba wai yanzu ba, da gwamnatin yau da na da da na jibi da na gata, ko kuma can can wanda suka wuce, son zuciya ne. Mutane ba su kula da, ba su cika alkawarinsu ba, kuma sun ci amana jama'a. Zan baka alal misali. Gwamnoni wanda suka zo, ban son yi magana ta harkan soja, lokacin da soja suke gwamnati su dama barayi ne, barayi ne, don daman da ƙarfin kamar amurba ne, don da bindiga suka zo suka karɓi
mulki.
Mulki.
Yawa, a tsakan dare suke kwa, daman da daddare suke yi, ba ku da ake da rana.
Suke mai hamɓarar da mulkin.
To wannan ba bana maganar su, don su ko abin da suka yi, dan da inda suka shigo ma ba daidai ba ne. To daman don su yi rashin daidai ma ba magana ba ne. To amma demokaradiyya wanda mutane suka zaɓa, an zaɓe ka, ga ka san a cikin lokacin da mutanenka suka zaɓe ka, ka san matsalolinsu, kowa ya san matsalolin mutanensa. Kuma Matsalolin wani daban ne da na wani.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu tsaya, matsalan da yake faruwa a Gombe daban ne da matsalolin ɗan Port Harcourt, Rivers.
Ba za a haɗa ba.
Kowanne da matsalolinsu daban. To kai da kake kai ɗan gida ne, mutane sun zaɓe ka, ka san matsalolin abin. Lokacin da aka zaɓe ka ɗin, aka rantsar da kai, me kai? Shi ne sai abin da mutane suka yi bayan da suka ɗauki rantsuwan nan, sai suka jefar da shi a gefe. Ko Krista ne za a ba shi Bible, ko Musulmi ne za a ba shi Ƙur'ani, sai su yi haka, sai aka ɗauke shi abin wasa kawai. An yi, sai a ajiye shi. Daga an shiga shi kenan, sansan zuciya, sai ka ga sai dai in ba ma alfarma ma abokanena Da 'yan uwana, ƙannan matana.
da 'yan uwanka.
Dangin ka dai.
Da dangi da yawa, shi kenan kawai. Abinda mutane suke so, sai in gina kaina, kuma sai ka ga na zo na neman in gina arziki don saboda in na gama zan nemi wani
matsayi.
Matsayi na gaba. To sai in tara kuɗi wanda zan yi kamfen, kuɗin da ya kamata Al'umma da wannan.
A yi ma al'umma aiki.
To, abin fata ko ba za mu taɓa samun zaman lafiya ba inda har
Yes, sir.
Ta a ci gaba da tafiya a haka.
Za a ci gaba da tafiya haka. Sai dai mu ci gaba da yaudaran kanmu, sai dai ko mu ci gaba da so makamai, kuɗin da ya kamata
a yi amfani da shi
A yi amfani da su a ita ci gaba da su.
Sai dai mu dinga su kuma wa'yancan inda muke so da makamai din a gurinsu, abin da suke so kenan. Su kuma haka Yes, ciniki suke yi.
ciniki.
Kuma
Kuma shi ne ma kuɗin shigan ƙasarsu.
To mu kuma ba taimakon mu yake ba, amma akwai abu ɗaya ne kawai da za mu yi: adalci.
Shugabanni su yi adalci.
Shugabanni su yi adalci, su ma 'yan ƙasa
su yi ma
su yi wa kansu
da kansu.
kansu Adalci.
Don saboda bai ba lallai sai don duk adalcin shugabanni, idan shi ɗan ƙasa
bai ma kanshi adalci ba, ba amfani.
Shi ma shugaba ba zai ba abin da zai yi, ba zai ci nasara ba.
Amma ta ina kake ganin shugabanni, musamman ma sarakunan gargajiya da malaman addinai, wanda suna gani wanda za su iya ba da gudumawa domin magance sha'anin tsaro?
Nawansu.
Ba na so in yi waɗansu maganganu sosai a kan irin wannan abubuwa ɗin, saboda me? Wato akwai munafurci ne dewa da yake faruwa. Su sarakunan gargajiya, malaman addini ba sa taimakawa. Don na ɗaya, yau malaman addini in ka ba shi kuɗi, zai amfani da addini ya yi maka kamfen. Amma lokacin da ka shiga, in ka daina ba shi kuɗin, zai yi amfani da addinin kuma ya zage ka, don saboda me? Ka daina ba shi abin da kake ba shi. Wannan abubuwan muna ganin su. To ba na so in shiga wannan hurumin. Muna da matsala babba a tsakaninmu, da ni da ke da Abdul Fatah. Muna da matsala. Matsalan ba wai na shugabanni ba ne kawai.
Matsalar ta kowa da kowa ne.
Kowa da kowa ne.
To.
Shi shugaba ba abin da zai iya yi idan bai samu goyon baya Da gurin Hasiya ko Fa'iza ko da Abdul Fatah ba.
goyon baya daga al'ummarsa ba. Fa'iza.
Fine. Yanzu tsaya, kun kira ne na mai hira, Ba goyon ba goyon ta ba goyon za mu yi wannan abin can it work? Akwai latina, akwai wani ne. Ai this studio itself, mutane nawa ne suka yi making it? There are many. Failure na mutum ɗaya
zai iya sa abu ya lalace.
Gaba ɗaya program nan zai collapse.
Kwarai da gaske.
Fine. To haka ne ma ƙasa ɗin yake. Have we look at it? Amma sai dai kawai mu ce wai shugaba,
shugaba, shugaba, an ɗora komi a kai shugaba.
Amma duk abin da muke so yana hannunmu. Kuma mu za mu iya making nata possible.
Kwarai da gaske.
Don saboda shi Allahu Subhanahu wa Ta'ala da ya halicce mu, me yasa ya yi wuta da aljanna? Saboda ya ba mu zaɓi.
Ka zaɓi.
So ya ba mu fahimta, ya ba mu abin da muke so, ya ba mu power, ya ba mu ilimi da komi da komi da mu zaɓi inda muke so mu je. So komi yana hannunka.
To masha Allah. To ranka daɗe, gashi akalla muna da minti guda ɗaya da ya rage, wanda daga shi kuma za mu je mu shiri na gaba, tun za mu je mu kalli tarihi a yau, inda kafin masu kallon mu, kafin mu yi bankwana da shi bakon namu, bari mu bashi minti ɗaya.
Thank you very much.
Menene kiran ka ga 'yan Najeriya gaba ɗaya?
Kirana da 'yan Najeriya shine ku yadda da shugabanninku, ku goyi bayan shugabanninku, ku ci gaba da ma shugabanninku addu'o'i na alheri, kuma ku ba ma 'ya'yanku tarbiyya masu kyau, don saboda 'ya'yanku nan suna su zama shugabanni gobe.
Gobe.
Na gode.
To wannan haka yake. To Fa'iza,
Muna godiya ranka ya daɗe da idan bayanan da aka.
ya ke kalli tattaunawar.
To alhamdulillah.
Gaskiya ranka daɗe, mun gode sosai. Gashi mun cewa masu kallon mu abubuwa guda biyu za mu tattauna, tsaro da kuma tattalin arziki.
Gashi a tsaron ba
To gashi a tsaron ba kawai ba a ma gama ba.
Ka san ina abubuwa ne da suke da faɗi sosai.
Ina ganin alabashi don mun samu dama ko da ranar Juma'a ne, watakila idan shi bakon namu yana da lokaci, sai mu bashi maudu'in kuma tattalin arziki din mu ga
Mu ƙara gayyato shi domin ya zo ya tattauna tattalin arziki.
To ba damuwa, ba damuwa.
Ranka muna godiya.
Thank you very much.
Masu kallon mu, kuna kallon shirin na Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya, wato daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam za mu je mu kalli shirin na tarihi a yau, a dakace mu.